Kai, kai, yanzu babur ɗin nan ya lalace mu. Kai, wannan rayuwa sai a hankali.
Gyara hali na ka zama ya yi daidai. Wani karka yi wa asa ka karfawa.
Da rabbar.
Kai, wai yaushe ka fito daga gidan prison ne? Ba wahala.
Wani mu fitowa ta dai daga gidan bursin yanzu zan gaya wa. Muna cikin gidan bursin a gadirin. Kana ji? Kawai muka ga mutane sun shigo. Sun bakwalo, ina gaya ma suna da yawa fa. Ga su manya, ina gaya ma manyan mutane. Ko suka shigo. Ko muka ga ana ɗaukar suna ana maganganu. Ko muka ga ana list list ake yi. Ko can aka ce mu fito. Muna fitowa, ina gaya ma, kawai dimo ba a fara ce mana komai ba, aka fara ba mu jallabiya. Nan na cire yan bakwaluwa ta kawai na santaro wannan. Ga ta da mugun kyau, ina gaya ma. Na ɗoro ta, ina ɗoro ta, ina ɗoro ta. Kawai aka ce mu zauna a gefe. Muna zama a gefe. Kawai aka fara yi mana wa'azi. Aka fara gaya mana gaskiya. Ga kan yadda gaskiya take, in kai gaskiya za ka gina a rayuwar gaskiya. Kai ba ka san ‘ya'yanka su taso suka babansu ana cewa na kirki ne, ya yi abin kirki. Ce gaskiya ne wannan. Ha, kawai nan ba an gama mana jawabi, kawai aka ɗauko 50,000 50,000 aka bamu, aka ce annan mu je mu jajari. Kai, naga abin kamar isu ma, ina gama na ga abin ta ban taɓa gani ba ne ba ko a mafarki wallahi. Na gama na ji farin ciki sosai.
Ka fitar da ni mana, me manufar wannan ƙungiyar?
Wannan ƙungiyar ƙungiya ce wadda aka kafa ta don tallafawa marayu da talakawa, kana ji, da kuma waɗanda ba su sanya za su yi ba, ba su da ƙarfi, na kasassu ne, kana ji. Wannan ƙungiyar an kafa ta ne don haka. Sunan wannan ƙungiyar 1313 Awareness Group, ko ka ce 1313, ka gane? Don haka rabbar.
Ba wahala.
1313.
Alkhairi ce.
A ɓangare na ra za masu.